Suna gane ya Habibu, wannan duk bayanin da nake diya, wallahi in Najeriya suna ganewa. Yanzu in ka diba zaka gani ba wayannan comment da suka yi waƙa wajen kusan 200 et quelques comment, ka gane ko? Kuma a quelques heures yanzu wannan da ka dora wajen kusan à peu près 71 000 views, ka gane ko? To sun sani kenan. Kuma 'yan Najeriya su suke partager kin shi. Nace su tura ma 'yan Najeriya. Wannan ba wai abin da shahi Nijar ba ne a yanzu. Wannan urgence kin Najeriya ne nake kiran 'yan Najeriya ne nake. Kuma suna sun yi partager shi au maximum ga 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya su ji, saboda wannan fashin bakin da nake da wani ba wani malaman su ba ne a saman mumbari za su zo su riƙa ga musu. Wannan za su tace ne suna a Yahudu da Nasara makiyan ku ne. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ay nahudi ga ba Yahudi kato tare da ku, Tinubu kuna tare da shi, ba san matsalar su ba. To su daga sun ga malami an zo an zamana a mumbari, an buɗe littattafan nan, sun ga library ya zamana kawai, daga ya fara tatsine shi, ya dan ɗauko ta aya, ya je ya ɗauko wani hadisi ko rubabbe ne ya fasa musu, shikenan, Allahu akbar, at-takbir. Haka aka wawantar da su. Malamin ma bai san ina duniya ba, ina aka dosa, bai san kamai ba a bisa kan siyasar duniya. Zai ɗauko shi fashin baki zai na siyasa ta duniya. To Allah ka samu dace, Allah ka shirye mu. An jahiltar da 'yan Najeriya, an wawantar da su. Amma wallahi Najeriya ina tausayinta, wallahi ina tausayin har Niger kin, saboda na ce muku yaƙi nan ba mu fara shi ba. Sun rantse ne sai sun yi recolonize kin mu, sun rantse sai sun komo sun mu mulkin mallaka, tunda mu muka kore su daga Niger. Ai yanzu ga Najeriya ita ke ba su mafaka. Wa ke ba su mafaka? Tinubu. Ta'addancin nan duka da wannan 'yan siyasar Najeriya da hannunsa a cikin dumu-dumu. Saboda ni wannan budget kin da ake ba da, defense budget, wannan budget de defense kin nan shine suke so ka harkar wannan ta'addanci ta kare. In ta kare ba za a ba su kuɗi na tsaro ba. Kuɗin tsaron wannan kuɗin jini ne suke sha. Saboda shi yasa suka bari ake ta kashe bayan Allah, ake ko ina arewacin Najeriya aka tarwatsa shi saboda wannan budget de defense kin. Allah kiyaye. Kai yan Najeriya, Allah ya kawo muku sauƙi, wallahi Allah ya kawo muku sauƙi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Habibu, abin da ka faɗi haka ne. Yanzu abubuwan da suke faruwa ga suna a gaban idan mu duka, yanda aka caccakula mu ƙasashen mu. Yanzu gashi nan mutane diya suna kallo fa. To amma sai in Allah ya ma mutum gam da katar zai gane. Yanzu wannan musiba ta aƙida da aka kawo, faɗan aƙida da sauransu. Yanzu mutane da yawa ba sun fara ganewa ba. A da in kai wannan maganar fa, to kamar ka zo da ƙwaya ne. A da in na huto ko a cikin wannan kafa, in na janyo hankali na mu kiyaye da wannan faɗa na aƙida, mu kiyaye da kafirta musulmi, mu kiyaye da kaza, duk yawa ba sa jin daɗi, saboda waɗansu gani suke su kake tuguma, ko kuma waɗansu sai su gani a kai baka da aƙida mai kyau, kai kaza kaza. To yanzu ina muka wayi gari? Yanzu ka diba abin da ke faruwa a Najeriya. Babu malaman ne? Babu wa'azin da ake yi? Malamai nawa akwai a ƙasashen Afirka kakaf? Ba wata ƙasa da ta kai Najeriya malamai. Inda da'awar tasu da suke yi irin ta manzon Allah ce, za su samu kansu a cikin wannan halin da suke? Inda lalle sunna ce ake bi tsantsa da gaske, irin sunnan manzon Allah ce, ba yanda za a sami yan Boko Haram, babu yanda za a samu yan bandit. To kuma malaman he suka huta kwata kwata, babu ruwan su ma yanzu da abin da za su yi jan hankali na ƙasar ta zamana lafiya. Sai suka koma kowa iya nema ya kare aqidar shi, kowa aqidar shi ke nema ya kare, ya samu mabiyan shi, ya samu ƙungiyar shi, ya kaza. In aka taba dan ƙungiyar ka, za ka huto ka kare. Amma ƙasar gata nan ana kashe mutane, kana zancen wai addini kake so ka zo ka tabbatar da addini, amma gashi ana kashe musulmi, ana zuwa ana kwasar mutane a kai su mata cikin masallaci a yi zina da su, kuma da sunan su wa'annan wai jihadi ne su, kuma musulmi ne su. Wace irin ƙasa ce? Ko dabbobi ba za su yi abin da ake yi ba a Najeriya. Ina malaman suke na Najeriya? Akwai malamai yanzu, profesorori da daktoci a zamane a ce waɗannan abubuwa. Malami wanda ke sake al'umma shine malami mai ilimin addini, ya yi amfani da ilimin shi ya sake al'umma. To su wannan bisa amfani da ilimin su su sake al'umma, a suna amfani da ilimin su ne su samu mabiya. In so shikenan, daga sun samu mabiya wannan suka san suna da mabiya, malaman su za su riƙa wasa juna, shahararren malami kaza, kowa shahara yake nema, kowa shahara yake nema. To kadiba yanzu al'ummar Najeriya, ina gari ya waye su? Ina tsari a Najeriya? Ina malamai? Ina 'yan siyasar su? Ina sarakunan su? Gata nan ta zama anarchy, anarchy ce ake yi a Najeriya, babu doka da oda, kowa kashe kowa ki. Ha, wata mata sai da ta bani tausayi, Habibu. Wallahi ina kallon wani bidiyo da aka turo min, dan Najeriya ne ma turo min, yace: "Malam Papa, bayanin da kake yi kullum wallahi muna bibiyar ka, amma malamanmu na Najeriya ba su da wannan basira, ba su da fasahar nan a ce sun mai da hankalinsu a bisa wannan." Manyan malamai ya ce da gare mu ga sunan a Kano, sai kaza, sai kaza, sai kaza.
Yanzu ka diba sai ka gani ana ta wani hayaniya, amma kai kullum kana janyo hankalin mu bisa kan abin da al'ummar mu za su zauna lafiya, ta samu ta yi addini lafiya, amma diya bisu ganewa. To yanzu ka diba ka gani. To 'yan Najeriya akwai diya suna ganewa. Ya turo mini wata mata tana kuka, ta ce abin da aka mata, ta ce gara ta mutu. Ta ce an ɗauko ta, an zo gidanta, a gabanta aka kama, a gaban mijinta da yaranta, aka kawo yaronta, aka ce yaronta ya neme ta, in ta'adda ya nemi kanwashi. Ha, ku diba garin musulmi, kuma musulmi ne su suka sa aka yi wannan abin. Bayan an yi haka duka aka kashe su, kuma za a kawo mutum, miji da matar shi, a ɗauko 'yan ta'adda a gaban shi su nemi matar shi, su kawo kuma hallo wani daga cikin ahalinta, muharraminta, su ce zo kwanta da ita. To ko kafirai arna bisu irin abin da ake yi a Najeriya. Ina malaman suke? Ina suke? Zaka zo ka riƙa wani fatawar sunna? Wace irin sunna ce zaka zo ka koya ana wannan bala'i a cikin ƙasar ku, ana wannan bala'i da musiba a cikin ƙasar ku? Ha, ka riƙa wani zancen wani aqida, wani tauhidi zaka koya? Me zaka je ka koya a cikin Najeriya yanzu? Kadai ta Allah, musulmi bu san ba wane ne Allah. A yanzu a yi ta koya ma mutane wani tauhidi, wannan shirka ne, wannan bid'a ne, wannan abin da Laraba suka koya musu littattafai, abin da aka bar su. Musiba ne wannan abu, bala'i ne. Sun lalata society mu. Babu wani wa'azi da za a yi na ci gaba na al'umma ko a siyasance a cikin Qur'ani, a ɗora al'umma don ta ci gaba, su samu kwanciyar hankali, su bauta ma Allah cikin nutsuwa. To za a kai gurin da Najeriya inda za ka je kai wa'azin ƙasar, in baka yi hankali sai ka rasa shi, saboda wannan shirye-shirye da kafirai suke yi da France da Amurka suke ma Najeriya. Wallahi 'yan Najeriya in ba su tashi tsaye ba, yanda aka ma Sudan sai sun ma Najeriya. Allah kawai kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kare Najeriya. Ba ma fatan haka, amma aka ce Turawa suke cewa "Les mêmes causes produisent les mêmes effets." Haka ne, duk abin da ta inda aka hau ta nan ake sabka. Da haka 'yan Najeriya su tashi, billahi lazi su tashi. Amurka tana nan tana shirye-shirye, base sai sun kai base militaire can. In 'yan Najeriya ba su tashi suka zanga-zanga suka tunkari Tinubu, Tinubu c'est leur agent, c'est un agent des Américains, c'est un agent des Français. Ba sa so Muslim Muslim, waye waye, malaman su suke wasa shi saboda ana ba su kuɗi. Duka 'yan ƙungiyoyin nan Tinubu ya ba su kuɗi kakaf. Wa'annan malaman sun mishi campagne, mabiyansu suna nan, an yi magana ba sa so, suna nan an wawantar da kwakwalansu da sunan wani, da sunan ɗariƙa ke bi, wanda sunan sunna ke bi, wanda sunan kaza ke bi. An jahiltar da al'umma da sunan addini, sai a rabu da addini a kawo musu waɗansu tsakin fatawoyi kawai a ɗora musu su yi ta bi. To wace irin al'umma ce wannan? Iyayenmu da kakanninmu da suke addini duk san sunna ba, san tauhidi ba, duk da suka mutu kafirai ne su. Sai a yanzu nan da shekara 40, 45 aka kawo muku, aka koya muku tauhidi. Duk wanda suka mutu san tauhidi ba kafirai ne, wuta za su yi. Wani irin kwakwale ne mutane gare su da aka kawo waɗannan aƙidu, aka kawo bala'i da musiba a cikin society mu. Musulmi sai mugun hali, wai da sunan sunna ta manzon Allah baka da kyakkyawan hali, hasada, girman kai, baƙin ciki, da sunan wancan batacce ne, kai shiryayye ne. Aka tarwatsa al'umma, babu zumunta, babu kyawun hali, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Addini iya koya maka kyawun hali, kyawun ɗabi'a, a kyawun ɗabi'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kyawun halin shi kai koyi shine sunna, shine Allah ya yaba cikin Qur'ani, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Babu shi, ha, babu wannan husnul khuluqin, babu shi a cikin musulmi yanzu. To Allah ka sauka, Allah ka taimake mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye musulmi, ka kare al'ummar nan tamu. Amma Afirka tana fuskantar wani bala'i iri iri. Wannan recolonisation ne na Afirka suke yi, da ta'addanci za su zo su yi recolonization mu. In sun zo wancan da mission da suka zo militaire da sauransu, yanzu mission kin da za su zo shine da ta'addanci, da sunan su yaƙi ta'addanci za su zo su mamaye ƙasashen mu. Najeriya tuni ta'addancin ya mamaye Najeriya ta ga kowane fanni, ta ga kowane sashe na Najeriya. 'Yan ta'adda horon shi ta taimaka musu da Amurka. Yanzu za su zo ne su aiwatar abin da suke so su aiwatar. Zaman wani malami a mumbari ya je ya riƙa ɗauko in tatsuniyoyi ya kaba shi ba zai hudda ku. Ko a muna da Allah, kuna zamana a nan, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuna faɗin ta a nan masallaci, ba ku tashi ku bi matakin ba na ku tashi ku tunkare su, ku tunkare shi Tinubun.
Sai kun wayi gari kun ga sojojin Amurka sun mamaye ku, an fara operation operation, an fara tarwatsa ƙasashe. Allah ya kiyaye Allah. Abin da zai faru ne in 'yan Najeriya ba su tashi ba. Kun ga abin da aka ma Afghanistan, shirye-shiryen Amurka haka suke farawa, da haka suke farawa. Kun ga abin da aka ma Siri, kun ga abin da aka ma Libi, kun ga Sudan yanda suka kakkasa ta. Saboda mi? Saboda man fetur, saboda zinariya. Emira Arab da sauransu, Laraba nan manahukan wa'annan wanda kuke bin 'yan Saudi Arabia da wa, duk manahukan wa'annan da hannunsu a cikin wannan ta'addanci na Najeriya. Amma daga Balarabe ya zo musu da sunan musulunci, ahalar sunnati ne. Ya akhi, ya akhi, mu da matsayin mu ha arewa, saboda musulunci ake so a kawo hari, saboda wa ake so a kawo hari, saboda ana makiya sunna ta manzon Allah. Wai wa kun gaza ku gane. Kuma wanda kuke cewa su ne suka koya muku sunna, su ne manyan 'yan ta'addal, su wa'annan Larabawan. In an gaya muku ku ganewa ba za ka taɓa bajin su wanda suka yi karatu Saudi Arabia, waɗannan malaman nasu za su tugumi Saudi Arabia ko Emira Arab ko Larabawa. Laraba sun maida su allolinsu saboda an musu wankin kwakwale da su da mabiyansu. To irin wannan mabiyan nasu ne jahilan waɗannan daƙiƙan nan, in kana magana sai kaga wani ya fito ya zage ka. Shi katan jahili da shi da malamin shi duka jahilai, ba san ba ina da duniya ta sa gaba. Malamin ka ma bai san ba ina duniya ta sa gaba, kai zaka zo ka ce ma wani katan jahilai ga kuna a zamani, ƙasar ku ga tanan tana watsewa, kuna nan kuna wani rikici na aqida na wani waye yake sunna, waye yake tauhidi, waye yake shirka, waye yake biɗa, waye. Ku tsaya nan, ku tsaya nan. Amurka tana nan, Faranshi tana nan, suna muku zagon ƙasa, za su tarwatsa ƙasar ku. Mu san ku ne muke yi, wallahi ni ina son ku, kuma wallahi ina tausayin Najeriya ne shekarun nan da za su zo, saboda ina tausayin Niger kuma, saboda ga Najeriya ta tarwatse, Niger kuma ita ma ta shiga ƙalubale ba ƙarami ba, saboda gudun hijira. Duk 'yan hijirar Najeriya kaso 50 na 'yan arewa ba inda za su ta yi, Niger za su zo. Ba za su je Chad ba, sun da sun yi kusa da Niger. Ko da suna so in suka tai Chad gani za su yi ba, sun yi kusanci da Niger saboda sun yi gani 'yan uwansu ne 'yan Niger. Amma a yanzu mu da muke gaya muku haka, kuna zagin mu, kuna aibata mu, kuna gaya maganganu. Babban matsalar Najeriya Tinubu ne. Ku tashi, wallahi Allah in ba ku tashi ba da Tinubu, to Allah kiyaye. Aka ce kukan kurciya jawabi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kare Najeriya. 'Yan Najeriya masu wayo, masu hankali, dattijawan ku, malaman ku masu hankali, ku tashi ku je ku tugumi Tinubu da ya fita daga cikin harkar wannan ta Amurka da Faranshi. In ba haka ba sai Najeriya ya tarwatsa muku ita. Allah kiyaye. Assalamu alaikum.